Dakarun haɗin gwiwa na Rundunar Operation Haɗin Kai sun kashe 'yan ta'addan ISWAP a jihar Borno. Dakarun sojojin sun hallaka 'yan ta'adda 16 a hanyar Gidan Kaji da ke kan titin Maiduguri zuwa Damboa a jihar Borno. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labarai na hedikwatar dakarun haɗin gwiwa na Arewa maso gabas, Laftanar Kanar Sani Uba, ya fitar a ranar Talata 10 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 a shafinsa na X. Haka kuma dakarun sun ƙwace kekuna fiye da 20 da ɗimbin kayayyaki, makamai da sauran kayan masarufi waɗanda ake amfani da su. Laftanar Kanar Sani Uba ya bayyana cewa an ceto mutane 11 da aka yi garkuwa da su a wurare daban-daban. Sannan ya kuma ƙara da cewa an kama wasu mutane da ake zargi da kaiwa ƙungiyar 'yan ta'addan ISWAP kayayyaki waɗanda suke jigilar ɗimbin ƙwayoyi da nufin kaiwa 'yan ta'addan da kewayen yankin Bukarti. Dakarun haɗin gwiwa na Operation Haɗin Kai sun sake nuna bajinta ta hanyar daƙile harin da ISWAP ta kai musu cikin gaggawa, tare da ƙaddamar da gagarumin harin ramuwar gayya. Wannan mataki na bajinta ya rage ƙarfin 'yan ta'addan sosai, sannan ya kuma dagula musu tsarin samar da kayan buƙata, sannan ya ƙara tabbatar da ƙudurin Operation Haɗin Kai na ganin an ruguza dukkan sansanonin 'yan ta'adda a faɗin Arewa maso gabas. Sannan sanarwar ta ci gaba da cewa a ranar 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, gab da tsakar dare, 'yan ta'addan ISWAP sun kai wani hari da bai yi nasara ba a sansanin sojoji da ke Auno. Dakarun sashe na ɗaya sun fatattaki maharan ta hanyar amfani da dabarun yaƙi masu tsari. Biyo bayan wannan nasara, a ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, dakarun tare da haɗin gwiwar dakarun sai CJTF sun ƙaddamar da harin ramuwar gayya a hanyar Komala da ke ƙaramar hukumar Konduga a jihar ta Borno. Sannan dakarun sun bi sahun 'yan ta'addan da suka gudu har zuwa yankin Gidan Kaji, inda suka kashe 'yan ta'adda 16, yayin da wasu da dama suka tsere da munanan raunuka. Sannan haka kuma dakarun sun ƙwace kekuna fiye da 20 da ɗimbin kayayyaki, makamai da sauran kayayyakin da ke da muhimmanci ga ayyukan 'yan ta'addan.